Saboda akan na kurkutun nake. Idan ka samu kurkutu 12, ka saka a kwalba, ka nema kise na ɓargo, kisen kashi, ka saka ƙaramin kwano ka ƙona. Ya kasance ka kashe kurkutun duka, kar ka faffasa su, ka kashe kawai ka bari a cikin kwalban. Sai ka juya wannan kisen a kai ka rufe. Mai gida, idan ya kai kwana 40, billahi lazi, idan ka ɗauke mai ɗin sai zuciyanka ya tsinke. Tun kafin ka shafa jikinka zuciyanka sai tsinke. Wasu suna saka turare suna shafawa, mawaƙa ko maroƙa suna shafawa. Idan sun shiga gidanka, kai za ka ɗauki abu ne a gidanka kawai ka ringa basu, ka ɗauka kawai ka ringa basu, kaman ka zare, ba zarewa ba ne, abun da suka zo da shi ne ya fi ƙarfinka. Ka gane? Abun da suka zo da shi ne ya fi ƙarfinka. A nan wurin akwai haske, ko ina ma akwai haske. Ka gane? Abun da suka zo da shi shine ya fi ƙarfinka. To, kurkutu ƙwaya 12, isen dabba, ka rufe kwalban kwana 40, ka zuba turare ɗan kaɗan ka ringa shafa. Mai gida, ni baran ce ma za ka ga komai ba, baran ce za ka samu komai ba, za ka ga ikon Allah. Kwalbansa ƙwaya ɗaya ₦70,000 nake jarawa. Yanzu na daina jarawa ma, ko ka bani kuɗi ba zan gyara ma ba, amma na baka yanda nake jarawa, ka yi wa kanka. Ko godiya kar ka yi min, saboda ba dan godiya na nake yin bidiyon nan ba, ba dan ka neme ni ba, ba dan ka zo wurina ba, na yi ne don Allah. Ka gane? Idan ka ga dama ka yi, idan ba ka dama ba ka bar shi, bai dame ni ba. Haka zalika babu ruwana da ka yi da kar ka yi, oho. Amma ni dai na faɗa ma. Kurkutu da turare, kurkutu ƙwaya ɗaya kawai yanzu idan zaka je gun wani kana so ka karɓa kuɗi, amma dan Allah duk wanda ya yi, idan ka samu kuɗin, in ka samu bashin ka biya mai shi. Dan baka biya mai shi ba, ni da na baka sirri nan samu zunubi. Haka zalika idan baka biya mai shi ba, bare ka gane ba. Idan mace ta tsaya yanzu.